Jama'a, don Allah ku saurara ku ji irin makudan kuɗaɗen da ƙasar Saudiya ta ba ƙasar Faransa domin ta gina mata trois parcs d'attraction. Ku saurara ku ji.
6 milliards d'euros, c'est la somme que l'Arabie saoudite va investir pour construire en France trois gigantesques parcs d'attractions à une trentaine de kilomètres au nord de Paris, près de Cergy. L'accord a été signé ce soir à l'Élysée en présence d'Emmanuel Macron et du prince héritier saoudien. Ce projet va bouleverser les paysages, l'économie et l'emploi dans les communes alentours.
Kun dai ji kuɗaɗen da ya ba da ku, 6 milliards d'euros, saboda a gina ma ƙasar Faransa trois parcs d'attraction. Trois parcs d'attraction. Sannan kuma waɗannan park idan za a fara gina su, za a ɗauki kimanin mutanen da za su aiki wajen mutum 22,000 na matasan ƙasar Faransa waɗanda za su samu wannan aiki. Jama'a, haka wannan mutum ya yi fa kwanakin bana ya cikin ƙasar Amurka ya ba da mil miliyar de dollars saboda a gina irin waɗannan dogayen gidajen da ake kira building da building, ya je ba da a gina cikin ƙasar Amurka. Allah kaɗai ya san irin makudan mutanen da za a ɗauka aiki a cikin ƙasar Amurka. Amma shege idan sun zo ƙasashenmu na Afirka, kuɗaɗen da suke ba da cewa aka gina masallatai. Kun taɓa ganin an ci a gina wani abu an ba masallaci ba? Ha? Kamar mu kawai, mu addini kawai ne a gaba gare mu. To addini, kana so ka yi addinin baka da aiki, baka da abin da zaka yi, ta yaya zaka yi addini? Ha? Su da suna samu ne duk Afirka kowane gida yana da masallacin kanshi. Yau ku duba cikin ƙasar mu ta Nijar ko kuma cikin sauraron ƙasashen, wallahi da kai tafiya ɗaya biyu sai bisa kai masallaci, tafiya ɗaya biyu sai bisa kai masallaci. Amma su da kansu ƙasashen Larabawa, kana dogon tafiya kafin kai ga wani masallaci. Iyansu duk sun sa su cikin karatu, iyansu fa karatu suke yi, saboda su karatu nasu ne na Qur'ani, amma kuma suna amfani da shi kuma suke samun aiki. Kai, wallahi Afirka mu falka. Na rantsa da Allah waɗannan mutanen ba sa son mu ci gaba, wallahi waɗannan Larabawan ba sa son mu ƙasashen mu ci gaba. Allah dai ya samu dace.
Bob la famille, Starboy daga Germany. La famille, na yi karo da bidiyo ka'i daban-daban. Wannan bidiyo ne zan yi tura sako ga waye ma sauran 'yan gwagwarmayar mu kanu da amsa tambayoyi, kamar yadda na ga wasu sun fito suna bidiyo ka suna magana akan irin yadda ake kama mutane ɗauki ba ɗaiɗai, ake rufe ma mutane bakuna. Wato abin da 'yan gwagwarmaya, ko in ce ina ce 'yan gwagwarmaya, abin da 'yan Nijar ba su gane ba, musamman matasan mu wanda bisa kan TikTok. Zan yi muku magana ne kai tsaye. Kuma wannan message da zan yi, message ne buɗaɗɗiyar wasiƙa ga duk wanda ya ga ta daidai da shi, to ya ɗauka ya sa. Mutane sun manta da cewa wanga visage, huska wanga ita ce mutum. Abin da ka faɗa kuma yana iya ɗame ka, yana iya sa kai daraja ga idon mutane, kuma yana iya kasa ma daraja ka ga idon mutane. Abin da nake so ka gane cewa duk yadda za ka yi magana, iya cikin waya ne kake magana, ba mutane ne ke bayan ka suke nan suna sauraron ka. Saboda haka ya kamata a ce ka zama limamin kanka kuma ka zama ladanin kanka. Duk magana za ka faɗa, ka faɗa cewa maganan nan ba za ta yi maka illa ba, kuma ba za ta yi wa familin ka illa ba. Wannan shawara ce a shawarce. Duk mutumin da zaka ga za a iya kame mai iska cikin réseaux sociaux, mutum ne wanda bai cika mutum ba, tara ne bai cika goma ba. Kuma wane ne? Ka san kowanne mutum da ɓangaren da yake da kyau da ɓangaren da bai da kyau. Inda nake da kyau ba nan kake da kyau ba, inda kake da kyau ba nan nake da kyau ba. Saboda haka nan ya rage naka, inda ka san baka da kyau ka saisaita, saboda me? Ka tsira da mutuncinka. Duk lokacin da baka la'akari kai tunani first kai, sannan kai tunani da jama'a, to kana cikin matsala. Mutane suna ne taɓa ma ne kawai suke, kuma ba ka ganin kowa bayan ka. Magana ce ake kai magana kai posting I like, amma duk abin da ya zama to a ce privé ne, ba za ka ga kowa ba, kuma ba abin da za su yi maka. Wannan ya zama izina, ya zama muku izina. Abubuwa sun faru da, in kama maka suna, sun faru da misali Buba na Kwatano. Lokacin da an kama shi, ya fito ya magana, ya ce babu wani wanda ya to tsaya mishi. Wani shine ke zama ya zama muku izina. To wani abu wanda zai baka mamaki, akwai mutane waɗanda sai ka rantsa da Allah da sata cikin kansu. An yi ba guda ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba. Ya za a yi a ce mutumin da ya amsa sunan shi na mutum ya zo ya yi tuntuɓe, gobe ya dawo daidai wurin da kuma ya sake tuntuɓe?
To dan me Allah baka hankali? Dan me baka ido? Dan me baka ji? Dan me baka hannuwa? Dan me baka cine? Dan kai amfani da su. Me duk mutumin da bai iya ya kuskure ba, ya iya ya kuskure yau misali, gobe ya zo ya maimaita irin shi. Ni na haida cikin mutane ba mutum bane, saboda akwai mutum kuma akwai mutum. Duk mutumin da bai iya ya control in kanshi ba, misali, bai iya control kanshi, bai ce wannan yana da kyau gare ni, wannan bai da kyau gare ni ba, ba mutum bane. Ku da cikin saugan mutane. Saboda haka na bisa da su akwai mutane waɗanda da kai ne suke tahiya, ba da cine ba. Akwai mutane waɗanda da kai suke tahiya, maimakon su tahiya da cine su an kai da hankali, a su da kai ne suke tahiya, cine na sama. Saboda haka nan da su da yan ƙwaya ba su da bambanci, ba su da bambanci. Saboda haka la famille, wannan ya zama muku izina. Sako da nake turawa, duk mutumin da kaga an kame ma iska, to ya binciki kanshi. Babu wani mahaluki wanda ya isa ni misali ya sa mini jan layi ko ya zo ya ce kaza ne kaza ne. Saboda mi kai in yi magana yana tsaftacewa kuma yana duba kaina. Ni misali kai in yi magana, akwai mutane da yawa wanda su yi kansu illa, magana ce kawai suke amma cikin ruwa ɓaci, amma su ba sani ba saboda babu hankalin sani haka. Ranar da ta zo, ranar ne za su ganewa, amma sai trop tard in ranar ta zo kuma. Dan shi yasa hankalinka linzaminka. Dan shi yasa za ka gani ga sunan bisa TikTok, za ka gani su wadda kase yan ƙwaya ne suke, wadda kase yan ƙwaya na suke. Zan yi amfani da wannan dama in ida saƙona da mutane da ke tambayar cewa a mu bukatan mu ne muna so mu garar da zaka haɗu panel guda kai da Mai Dalili, saboda an bugi maza, wasu sun yi découragé, wasu sun ce su ba su bane, wasu sun ce sun bari, wasu sun ce kaza. La famille, abin da mutane ba sani ba, Mai Dalili ba ɗan gwagwarmaya ne ba, Mai Dalili ba masoyi ƙasa ne ba, Mai Dalili bukatu ne na karan kanshi yake karewa, Mai Dalili Bazoum ne yake karewa. Inda nake ni misali ina magana ne akan Niger, akan cigaban ƙasar Niger. Idan za mu yi magana akan cigaban ƙasar Niger, za mu iya mu haɗu panel guda mu yi magana. Amma Mai Dalili, duk mutumin da yake da wani ra'ayi daban da yake kare wani mutum, ba za ka iya kamar ka tare shi ba, saboda shi wannan soyayya tare shi na da intérêt cikin wannan abin da yake. Saboda haka na shine bambanci na da Mai Dalili, ko in ce bambanci na da sauran mutane masu attack in Mai Dalili. Sun kasa gane gwagwarmaya ta ƙasa, ci gaban ƙasa, kishin ƙasa, kishin shugaban ne. Sun gane gwagwarmaya irin ta Mai Dalili. Duk lokacin da Mai Dalili zai yi bidiyo, ba zai yi bidiyon shi ya ƙare ba bai kama ganin Bazoum ba. Ba zai yi bidiyon shi ya ƙare bai kama magana 26 ba. Ba zai yi bidiyon shi ya ƙare bai kama magana Cani ko magoya bayan Cani ba, saboda shi yana contre, saboda Cani shine yi ma Bazoum coup d'état. Voilà raison pour laquelle kake gani magana ta ƙi ci gaba, ta ƙi ci baya. Mahaukata su ne za su biyan Mai Dalili. Duk mai hankali bai biyan Mai Dalili. Duk mutumin da yake biyan Mai Dalili, ka tabbata yana da matsala ta ƙwaƙwalwa. Ni ne na faɗi wannan, ba wani ba.